A hankali ka koma a yi ma bayani, domin shi Allah ya ba shi komai. Za ka ji ƙananan matsaloli, wai ana maganganu wai akan shugabanmu, wai haka yake ko ba haka yake ba, har a ajiye wadin tattaunawa akan wannan fagen dan ba a gane ko shi waye ba. Inda an san ko shi waye, sunansa ma a ce faɗe shi, ka sha wahala malam ka faɗa. Saboda me? Saboda lamarin Allah ne shi, sirrin Allah ne da ya ce laƙar ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum, ya haɗa mu da shi kawai a gurinsa za mu karɓi komai. Amma can jimawa malam, saboda fa sha'anuhu sha'anun ajib, sai muka ji kuma yana cewa lam yakunil lazina kafaru min ahlil kitabi wal mushrikina munfakina hatta ta'tiyahumul bayyina. Sai bayyinatu ta bayyana, sai ta zo. Me bayyinatu? Allah ya ce a rasulun min Allah, wani bajimin annabi ne daga Allah. Yanzu ba min anfusukum ba ne, min Allah. To idan shi daga Allah yake a wannan kujerar, a dinga cewa azizun alaihi ma'anitu, a ba za ka ji haka ba, sai dai ka ji ana cewa ya tulu suhufan mutahhara fiha kutubun qayyima. Ka ji aikinsa a san da ya fito daga cewa shi rasulun min Allah ne. To don haka gaskiya yan uwa, wallahi tallahi akwai gyara, akwai gyara. Gyaran ku da nake so in gaya mana, idan an zo sha'anin annabi ba wasa ake yi. Yanzu nan waɗanda suka haɗu a nan, kai ka san hasiyoyin matsayai da Allah ya ajiye na bayin da suke haɗa a nan gurin, kuma dukkaninsu manufa ɗaya ce ta tara su, sun zo ne don su ji sha'anin shugaba Muhammadu. Wannan sunan kaɗai ma ba ya ishi duniya ba. Allah ne fa ice sunansa Muhammadu, abin yabo. To me yasa yau ake yin abin da ba na yabo ba ne a haƙƙinsa? Ai kana faɗan wani abu da ish ya yakushi martabarsa, wani abin kake yi daban, ba dai shugaba ba, ba dai shugaba ba. Malam shi ne fa yanzu nan ba ana ta tattaunawa akan wasu zantuka ba, a ce wai ai ga hadisi ya ce kaza, an ce kaza, an ce kaza. Amma in ka tsaya kai tsayi, kana da waridi na Allah mai ƙarfi a tare da kai, za ka san cewa shugaba ba haka yake ba. Za ka san shugaba ya wuce wannan manzilar da kake magana a kanta. Sai a ce wai ai wane kan malam a cikin sahabban annabi, idan ka koma gida yanzu ka yi browsing, ka rubuta sahabiyun lam yasjud lillahi sajdatan. A sahabban annabi akwai sahabin da bai taɓa sallah ba, bai taɓa sujada ba, bai taɓa alola ba, bai taɓa komai ba. Abu ɗaya ita taɓa yi, cewa na ganka ya shugaba, na sallama ma. Wannan ya yi. Shugaba ya taho zai tafi Uhudu, shi kuma ya dawo daga inda za shi. Ya tsaya iga sahabbai na hucewa, suna hucewa, suna hucewa. Malam sai kuma ga shugaba nan ya taho. Shikenan malam bawan Allah nan da ya ga shugaba yake cewa dama haka kake. Ganin zatin annabin ya keto zuciyarsa, imani ya shiga.
Saboda haka wannan ganin da iwa shugaba yawa ɗan ba da hanya nan.
Nan hauwa ne.
To saboda haka yawa ba shi hanya shi.
Afuwa kan kula ko za ɗan yi musu magana. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Jama'a, do Allah do annabi muna neman wata alfarma guda ɗaya. Do Allah do annabi a yi shiru. A yi shiru. La tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. Da jami'an tsaron da waɗanda suke gyara waje. Do Allah do annabi a yi kawai, a yi shiru. Saboda bayanin ba zai shiga ba in dai ana wannan hayaniyar. Kuma hayaniyar hadda jami'an tsaron, do Allah do annabi a yi kawai. Saboda malam ya ci gaba da jawabi.
To alhamdulillah. To dama a gurguje saboda ga 'yan uwa da yawa. Babbar dai manufar shine mutum ya zo nan ya amfana da hasken shugaba. Ubangiji ya ce da shi wa rafa'ana laka zikirak. Na ɗaga ambatanka ya Rasulallah. To yanzu shi maulidi fa a cikin rafu'u zikir ake. Duk inda za a zauna kawai sunansa ake so ya dinga tashi. Ku masu yi, ku nutsu, ku saurara. Akwai damuwa da kyau idan an zo a dinga tsara al'amuran yadda su ya kamata. Ranar da za a yi maulidi haka ne, abu ne mai kyau a dafa abinci, a dafa abubuwa da za a rarraba wa mutane. Amma a zamanin da ake kiran sunan annabi, za ka ji a cikin sallamomin da muke yi muna cewa assalamu alaika ya man a qutul arwahi wal ashbahi. Aminci ya tabbata a gare ka ya wanda kai ne abincin ruhi. Shi shugaba nan gurin in an zo abincin ruhi ake ɗauka, ruhinka ya ƙara tafiya cikin Allah. Domin shi wanda za a faɗa ɗin shi ne wanda itattare gaba da baya. Duk kayan Allah suna gurinsa, shi ya bawa. Duk wani abu na Allah in za ka samu sai ta kan annabi za ka same shi. Shi ne ko su an biya wa ‘yan uwansa ca yake yi, idan ya zo ya za ku yi? Za ku yi murabus ku sauka, ku ba annabawa ba ne? Suka ce eh mun yadda. Ya ce mu tafi akan wannan ka'idar don aika ku zuwa ga mutane. Sai da suka yadda In ya zo su ba anbiya'u ba ne su. Sannan Allah ya ce na yadda na aike ku. Mashahidu manya-manya masu ƙarfi suna nan a gurinsu, kuma duk an sa alama, duk an gane komai nasa ba irin na kowa ba ne. Yanzu ka duba kwaye idansa, shugabanmu, idansa a cikin fasalin da aka yi na ƙuwatul hawas, hasiyoyinsa yadda yake da ƙarfi. Sahabi ne fa ya ce, in baka waiwayo ba ma kana ganin mu ta baya, na ga baka waiwayo ba ka ce wane i gyara sahu, wane i gyara kafarsa, wane i gyara kaza. Ya ce inni la'arakum min wara'i zahari, ai ina ganin ku ta bayan bayana ma. Wani ya kuma tambayarsa, kaga a cikin Muwaɗɗa, ai kaga abin da shugaba ya ce, fa wallahi la ya khafa alayya khushu'ukum. Ya ce ai har tsoron Allah zuciya kuma ina ganin su. Wannan wani irin gani ne malam? Saboda ka gane shi annabin da Allah yake cewa annabi Musa tun da aka tambaye shi, yanzu a duk duniya akwai mai ilimin ka? Ya ce ni dai ban sani ba. Allah ce tun da ka ce baka sani ba, to fita nema. Ba a nan annabi Musa ya tafi karatu ba, ya je game da Khadiru, abin da ya faru ya faru. Eh, amma shugaban mu fa malam da izo kan wannan kujerar, shi kaga ba tambayar sama akai ba, amma gaya wa duniya yake yi, inna atqakum wa a'lamukum billahi ana, inna atqakum wa a'lamukum billahi ana. Duk ɗan adam ɗin farko da na ƙarshe, limamin takawa da limamin ilimi na Allah ba, ba wai na ƙananan ilimai ba, na ilimin zati. Manzo Allah ya ce duk kaunu suna bayana, ni ne a gaba. Ko shi ma za a ce ya tafi karatun? Haba malam, sai aka ji Allah yana cewa wa in tudi'uhu tahtadu, ku koma gurinsa. Sai Allah mai dinga cewa Ar-Rahmanu fas'al bihi khabira. Ai ko ni nan Ar-Rahmanu makagin halitta, an kana so ka gane ko ni waye, tambayi wannan babban malamin, zai baka labari. Wannan shine shugaba malam. Shi yasa zaka ga ya zama duka ma'abota hankali wanda Ubangiji zai ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Wannan ayoyin fa a dinga duba su, a dinga duba su. Allah ya ƙara masa tsira da aminci. A ƙarshe ‘yan uwa, a ƙarshe abinda nake so na rufe da shi shine muna wani lokaci mai zafi, muna wani lokaci mai zafi. Zafinsa kuwa shine shi lokacin namu yana tsallako layin da Allah ya ce kara tsallaka. Me ma'anar haka? Shi shugaba kullum ladabi ake mar. Shugaba Muhammadu kullum adab ake mar. Shugaba shine Allah ya ce annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim. A zatin kanka fa ya fi ka cancanta da kan naka. To malamai, ya za ku fassara mana aula bil mu'minina min anfusihim? Aka ce ana ƙwalla ranar da in ka fita a ciki zaka halaka, sai ka sami inuwa, sai ga aula bil mu'minina ya zo, shugaba Muhammadu. To Allah yana jira ya ga zaka zauna a inuwar ko zaka fita kai ka halaka shi ya zauna a inuwar. Ga ruwa, kana jin kishirwa, saura minti 2 ka mutu, sai ka samu ruwa, sai ga shugaba kuma ya zo. To wannan ruwan da ka riƙe, Allah yana kallon ka, yana jira ya ga sha za ka yi baka ba wa shugaba Muhammadu ba, ko haƙura za ka yi ka mutu shi ka ba shi ya sha. Abinda Allah yake buƙata, aula bil mu'minina min anfusihim, shine ka haƙura da shan ruwan ka mutu, ka ba shi ruwan shi ya sha ya rayu. Wannan fa shine shugaban mu malam. Nisa ya ce ku yi masa salati kawai, ya ayyuhal ladzina amanu sallu alaihi. Ya zama tsakaninka da shi akwai wani silke na musamman, na musamman. Wallahi Dan ranar tafiya tana nan. Da i gaya wa Sayyida Asma'u, kalmar da ya faɗa wani annabi bai taɓa faɗa shigenta ma ba, wani annabi bai taɓa faɗa ba. Da ya idar da sallah, ya ce da ita, ma min shay'in kuntu lam arahu illa wa qad ra'aytuhu fi maqami hadha. Ke Asma'u, da kika shigo nan ɗakin, kin ga na tada sallah yanzu, na yi sallah raka'a biyu. To kan na idar da sallan nan, duk abin da Rabbul Izzati ya halitta ban idar ba sai da aka kawo min shi na ga ko meye shi. Ai baka da kwakwalwar ma da zaka gano wannan karatun. Wallahi ba za ta gano ba. Ko mai baka kama ba. Ma min shay'in lam arahu illa wa qad ra'aytuhu fi maqami hadha. Duk adadin bil adama, adadin zarratul wujudi, ban idar da sallah ba sai da komai izo nan gabana. Yace da ita hatta aljannatu wan naru, har aljanna da jahannama duk sai da suka zo nan. Yace kuma akwai babban aiki a kanmu. Wani babban aiki? Cewa duk wanda ya mutu ya shiga kabari, yana shiga abin da za a ce masa, ma ilmuka bi hazar rajul? Kai ka san wannan ko baka san shi ba? To yanzu dabara ta rage wa mai shiga rijiya, ka bi hanyar da za ka iya ba da ansan nan ko ka bi hanyar da ba za ka iya bayarwa ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Allah ya saka da alkhairi.